Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yau za mu fara kawo muku sabon littafinmu mai suna 'Yar Mace. Littafi wanda ya haɗa abubuwa masu ban mamaki, rashin tarbiyya tare da cin amana. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma kada ku manta akwai littafinmu da muke kawo muku mai suna Ina Son Taka, shi ma littafi ne wanda ya haɗa soyayya tattare da abubuwan al'ajabi da zalunci. Sannan kuma ku bibiyi channel ɗinmu don samun shirye-shiryenmu daban-daban da suke zuwa muku daga Autar Soyayya YouTube channel. Sannan muna godiya ga waɗanda suke ƙoƙarin yi mana comment. Kada ku manta, har ila yau akwai kyauta ta musamman wadda za mu bayar a sabon shekara ga wanda suke ƙoƙarin yi mana comment. Muna godiya sosai. Kwance yake cikin wani ɗaki mai ɗan karen kyau, fari ne kyakkyawa ajin ƙarshe. Lokaci-lokaci yana duba wayar shi, turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa shi saurin kallon ƙofa. Wata yarinya ce ta shigo, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana da ƙarancin tarbiyya, doguwa ce mai matsakaicin tsawo, tana da ɗan dogon fuska. Hancinta daidai, haka bakinta ba za ka kira shi babba ba, haka ba za a kira shi ƙarami ba. Idanuwan ma ba laifi, ba fici-fici ba ne kuma ba manya ba ne, siririya ce, ba ta da wani diri mai kyau, sai dai daga samanta tana da manya-manyan boobs, kannan kanta ya sha kitso gashin kanti. Kayan da ke jikinta riga da siket ne na atamfa, sai 'yar jakarta 'yar ƙarama da ta ratayo a kafaɗa. Wayar hannu ta kuwa ƙiran Samsung ne, ta kai kimanin 880,000. Yana ganin ta ya buɗe hannayen shi, wurgi ta da jakarta ta faɗa jikinsa, sauke ajiyar zuciya ya ce, "Baby, na yi." Bai kai da ƙarasawa ba ta haɗa bakinsu waje ɗaya ta fara kissing cikin wani irin salo mai rikitar da ƙwaƙwalwar duk wani namiji. Shi ma martani ya fara maida mata yayin da ya tura hannun shi cikin rigarta ya fara wasa da boobs ɗinta yana matsa su, ita kuma tana banƙaro masa tare da ƙoƙarin zare rigarta. Taimaka mata ya yi ta cire rigar yayin da ya ɓalla bra ɗinta, take boobs ɗinta suka zubo ƙasa. Gwalo idanuwa na yi sanda na ga nonuwanta a waje, sabida ashe bra ɗin ne ya taimaka musu ake ganin su kamar a tsaitsaye suke. Lokacin da ya zare mata bra ɗin kuwa suka zubo suka yi har ƙasan ciki, shi ko tattaro su yayi ya kai bakin shi. Ya fara mata sucking, riƙo kanshi ta tana ƙara danna masa tana shashafa gashin kanshi. Kai hannunsa ya yi ƙasanta yana wasa da clitoris ɗinta, gwala ƙafar ta kuma yi masa. Haka suka ci gaba da aikata alfasharsu, ita ko ina kwaɗon ba ta ji ya ishe ta ba, a yayin da shi kuma yake ƙoƙari ya kawo kuma ya gaji, don duk wanda ya yanda take bi tana son a yi amfani da ita ko Sadiq ɗin ke mata, ya iya aiki sosai. Ƙara riƙo dick ɗinsa shi ta yi tana jijjiga ta don ta miƙe ta ci gaba da amfani da ita, yayin da ta sa harshen ta cikin kunnen shi tana hura masa iska tana haɗawa da tsotsa. Aiko take sandar girman nashi ta ƙara miƙewa, haniniya kawai take kamar wata macijiya, har motsi take. Hawa kan jikin shi ta yi ta gwala ƙafarta ta tura cikin ramin ta buga gwatso. Sa hannunsa ya yi ya riƙo ƙugunta tana ta yi, haka ta ci gaba da aikata alfasharta har ta kai inda take so, sannan kuma suka samu gamsuwa kafin kowa ya haƙura da ɗan uwan shi. Miƙewa ta yi ta faɗa toilet ɗin shi ta yi wanka ta fito. Ta shirya ta dube yana kwance idanuwan shi a lumshe sai mai da numfashi yake a hankali a hankali ta ce, "Baby, zan wuce, sallame ni." Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Baby, tun yanzu? Na ɗauka kwana zami." Dariya ta kalan na 'yan duniya ta ce, "Haba baby, matar ka fa." Ya ce, "Wuyanta ki amince, yanzu zan kira ta in ce tafiyata ta kama ni." Murmushi tai ta ce, "Baby kenan, ka dai bari sai next time, ina ga wannan satin har Kano zan bi ka." Buɗe kyawawan idanuwan shi ya sauke a kanta ya ce, "Wallahi baby, da na fi kowa murna. Ina sha'awar in kwana a kanki."
Murmushi ta yi ta ce, "Kar ka damu baby na, in za ka yi so 12 ma ba damuwa zan ba ko in gaza." Ya ce, "Shi yasa nake son ki, kina ɗaukan nauyina da yawa. Ni ko zan miki cin kaca wallahi sai kin kasa tafiya." Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Sai ka ce wata sabuwa a harkar." Ya ce, "To za ki gani yarinya." Murmushi ta ta ce, "Ka sallame ni in wuce." Ya ce, "Buɗe briefcase ɗina ki ɗau 500,000." Murmushi ta tare da rausayar da idanuwanta ta ce, "Godiya nake, my one and only." Murmushi ya tare da limshe idanuwan shi. Buɗewa ta aiko ga kuɗi nan jere sababbi da su gal, ta ɗauko ta maida ta zuge ta hau gadon ta manna masa kiss. Ya sauri zai cafko ta, ta dire da sauri ta ɗau jakarta ta masa gwalo ta fice, sai da ta fita ƙofar ɗakin da ta sa kuɗin a jaka. Fita ta yi daga gidan ta tare abin hawa. Ta hau ta kwatanta masa inda zai kai ta. Kasuwa ta je ta yi sayayyan kaya da kafin ta kama hanyar gida mai keke na sauke ta ta kwashe kayan. Ta faɗa cikin gidan ba ko sallama ta fara ƙwala ma mahaifiyarta kira, "Mommy, mommy." Wata 'yar mata shiyar mata na ga ta fito da sauri daga wani ɗaki, ba za ta wuce shekara 38 ba ko da tara ba, ta ci bleaching har ta gaji. "A'a, 'yar albarka, kin dawo? Sannu da dawowa," tana magana tana ansar kayan hannunta. Ta ce, "Mommy, ke dai bari, na gaji wallahi. Sadiq ya iya ci duk ya gajiyar da ni wallahi. Kin ɗaura min ruwan wanka kuwa?" Mommy ta ce, "Shegiya sabuwa, to ba dole ba tunda yana biya da kyau, duk a samarinki ba wanda ya kai shi biya." Ta ce, "Haka ne mommy, kin anso min maganin mata ko? Don yau Alhaji Sa'id zai zo ya ɗauke ni mu kwana." Mommy murmushi ta yi ta ce, "Na anso sabuwa, mu shiga daga ciki ki gansu." Shiga ciki suka yi ɗakin madaidaici ciki da falo ba laifi, falon yana da ɗan kyau a talauce dai. Faɗawa ta yi kan kujera ta ce, "Wai ina su Jiniyo ne?" Ta ce, "Na tura su gidan su Na'if. Sabida yau ni ma zan yi baƙo kuma kwana zai yi." Ta ce, "Okay, ki ce ke ma yau za ki kwana aiki." Hararan wasa ta yi mata ta ce, "Ke ma fa tafiya zaki wani gardin ya ɗebe ki. Ni wallahi ban san Alhaji Sa'id ɗin nan bai biya sosai." Ta taɓe baki ta yi ta ce, "Mommy, ki bar ni da shi, wajen malam zan kai shi a min maganin shi ya zama a hannuna yake sai yanda na yi da shi." Mommy ɗaka mata dundu ta yi ta ce, "Ashe dai kina da hankali wallahi, ni so nake ki auri Sadiq, akwai kuɗi a wajen shi." Ta ce, "Lallai mommy, ni fa aure ba yanzu ba, yanzu na fara cin karena babu babbaka wallahi, har yanzu ban ga choice ɗina ba a maza." Ta ce, "Haka ne fa sabuwa, ni ma ban so ki yi aure yanzu, da kin yi aure shikenan komi zai iya tsaya mana. Gwamma ki tara mana sosai kafin ki yi aure, tunda ni kin ga samarin nawa duk tsiya kyautar su ba ta wuce 10,000, amma a wajen cin nan suka fi kauri." Ta ce, "To ke mommy, aikin sha miya da yawa wajen babana ya gama buɗe shi ta zama kamar rijiya, don ma kina ɗan matsi." Mommy daƙuwa ta yi mata da hannunta biyu ta ce, "Ka ji min 'yan renin hammata, ƙila ma na fi ki santi." Ta ce, "Haba dai mommy, ki fi ni daɗi, ni fa daban ce kuma shekara na kwata-kwata 18 yanzu fa, ke ko kin sha miya da yawa." Ta ce, "Wallahi sabuwa, duk da na tsufa baki ga yadda Yusuf ke rikicewa ba in yana amfani da ni." Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Shi kika ce, shi ma ɗin ya kwan biyu ai." Riƙe bakinta mommy ce ta ce, "Lallai sabuwa, ai duk tsufansa bai kai Alhaji Sa'id ba da za ki kai mai ya ci. Na san ba komi yake miki ba sai dai ya sosa miki wajen, ni fa ina kamar ki ban ba tsoho ya ci, duk zai sa miki tsufa." Ta ce, "Mommy kenan, shi ma fa gwarzo ne, akwai aiki wallahi." Haba Sadiq, a ce ka fita tun safe baka dawo ba sai 11n dare, ya kyautu? Cewar wata farar mata doguwa ga diri ga kyau masha Allahu. Lissafa kyawunta bata lokaci ne, ina ganin matar sai da na ƙwalalo idanuwa kar dai a ce wannan ita ce matar Sadiq. Matsowa ya gabanta ya riƙo hannunta ya ce, "Sabrina, ki yi haƙuri wallahi aiki ya riƙe ni." Ajiyar zuciya ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Alhamdulillah, har hankalina ya kwanta, na ɗauka wata ta sace min zuciyarka." Ya ce, "A'a haba, wata isa, ni da nake da kamarki ina ni ina kula wata."
Murmushi ta yi ta rungume shi tana faɗin, "Na yarda da kai mijina, ba za ka ci amana ta ba." Ta ni ku autar soyayya na ce, "Wayyo Sabrina, tausaya miki da kika yarda da namiji." Nan fa ya fara sumbatar ta yana aika mata da wasu zafafan saƙonni masu rikita ƙwaƙwalwa. Sabuwa na hango kwance kan wani ƙaton mutumi baƙi ga ƙaton ciki. Mummuna sai masha'a suke, ba ko kunya yake mata ihu da sambatu kala-kala. Ita ko ta dage sai aiki take bisa kanshi da shi ne a kanta kila ko motsi ba ta iyawa. Washe gari, haba Fahad, ta ya za a yi ka kwana amfani da ni amma ka bani ₦50? Ka zo har gidana har ɗakina ka kwanta a kan katifa mai laushi sannan ka amfani da ni son ranka amma sam ba za ka biya ni ba. Ke dalla ban san iskanci ba ma taimaka miki nai ba. Uban me ya hana ki samun miji ki aure? Kin tsaya ruwan ido da ke da ‘yarki sai kasuwanci da karuwanci kuke. Ai in ban baki ba ‘yarki ta je kwanan gida za ta samo muku na kashewa. Kutumar uban can kake zagi na? Sauri suka juya don ba su yi zaton dawowarta yanzu ba. Ta ci gaba da faɗin, don uwarka mun gode Allah ni da uwata ce karuwa, ubanka fa har yara ƙanana yake ma fyaɗe. Ko ka biya ta haƙƙinta ko na kwatanta mata da ƙarfin tsiya na ƙwatar mata. Momi ta ce, yauwa ‘yata ‘yar albarka, ki kira yanzu a kwashe shi mu ga gatan shi. Sosa ƙeya ya fara yi yana ‘yan kame-kame ya ce, don Allah a min haƙuri a bi ni bashi. Ta ƙara lailayo ashar ta ce, wallahi ko ka fiddo kuɗi ko na ma tsirara a gidan nan, duk da kayan naka ba za su biya cin da kai mata ba. Ya san halinta sarai za ta iya sa shi fiddo kuɗi a aljihu, aiko sai ga 'yan dubu-dubu. Zai cire guda ya bata. Sabuwa ta warta kuɗin gaba ki ɗaya ta ce, in ka isa ka ƙwata. Dukawa ya har ƙasa gwiwoyinsa yana roƙonta, amma firko kallon shi bata ma yi ba, illa jan hannun mahaifiyarta da ta yi suka shige ɗakin suka banko ƙofa. Nan ya ɗaura hannu bisa kai yana da ya sani da ma ya bata kafin wannan sabuwar ta zo da ya tsira da na shan koko. Asalinsu Malam Shehu shine cikakken sunan mahaifin Sabuwa, mutumin kirki ne lokacin yana raye. Sana'ar shi shine sai da kayan wuta, yana da shago daidai ƙarfin talaka. Yana da mata ɗaya sunanta Laurat. Asalin Laurat ba musulma ba ce, shi ya musuluntar da ita ya aure ta, sun haifi 'ya'ya biyar. Sabuwa ita ce babba, sai Salim, sai Rashida, sai Na'if da Jiniyo. 'Ya'yan shi sun taso cikin tarbiyya da gata duk da kasancewar shi talaka ne. Wata rana ma in ya fita bai ciniki ko sisi ba, in kun ga yaran gwanin ban sha'awa. Sabida tsananin tarbiyyarsu da kamun kansu, komi ya gani yana siyo musu na iyakan ƙarfin talaka don kar su gani a wajen wasu su yi sha'awa. Kwatsam wata rana ya je gyaran wuta ya faɗo daga sama, a nan ya karye, tsautsayi kafin a yi masa ɗaurin. Aka ba shi ruwan sanyi, a nan ƙafa ta ƙi gyaruwa. Ashe kuma yana da ciwon shuga ba a sani ba, nan ƙafa ya rure kamar ya ƙone, gashi ƙafar ta fara lalacewa, haka aka yanke masa ƙafar. Daga ƙarshe da yanke ƙafar ba a yi sati ba ya ce ga garinku nan. Laura da yaranta ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Bayan kwana 7 dangin shi sun so tafiya da ita da yaran, amma wata ƙawarta Shafa'atu ta zuga ta ta ƙi yarda. Rukayya ne kaɗai ta bi su. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Sabuwa take zuwa buɗe shagon babansu yayin da maman ke takaba da cinikin da suke yi ne suke cin abinci, haka har kayan suka ƙare. Lokacin momi ta gama takaba suka rasa yanda za su yi. A nan Shafa'atu ta fara haɗa Sabuwa da maza, tun tana bin ƙananan samari har ta fara harka da manya. Da shi suke ci suke biyan haya su biya ma ƙananan su kuɗin makaranta. Momi ma ta fara harka da maza. Ci gaban labari. Assalamu alaikum, cewar wata matashiyar yarinya fara doguwa sanye take da hijab har ƙasa, alama daga Islamiyya take. Momi ce ce, a'a Khadija, ke ce a gidan namu?
Ta ce, "Wallahi Momi, kwana 2 ban ga Sabuwa ba." Momi ta ce, "Ayya, aiko tana bacci, ki dawo anjima." Cike da mamaki take kallon Momi, wai Sabuwa na bacci ta da anjima. Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Momi, bari in tashe ta." Ta ce, "A'a, Khadija ba ta so ana tashin ta ne shi yasa." Ta ce, "Okay, sai anjima." Ta juya cike da mamakin Momi ta fita gidan. Salim da ke zaune gefe ya ce, "Momi, na san fa Anti Sabuwa ba bacci take ba, amma kika ce tana bacci. Ki daina haka, babu kyau." Ta ce, "Kutumar uba, ni za ka faɗa ma ƙabli da ba'adi? To don ubanka ka yi kuɗi ka gani in zan rinƙa bari ko da yaushe a rinƙa damun ka da surutu." Ya ce, "Momi kenan." Ta ce, "Kar ka min magana banza a nan." Shiru ya bai kuma cewa uffan ba. Khadija ko tana tafe tana tunanin abin da Momi ta yi mata na wulaƙanci. Haka ta ƙarasa gidansu, ta tura ƙyaurensu na langa-langa ta shiga ta mai da sallama. Wata dattijuwa fara ita ma doguwa ta amsa mata. Da ganinta mahaifiyarta ne. Ta ce, "Umma, sannu da gida." Ta ce, "Yauwa, ya karatun?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillah, bari in cire hijab in zo in taya ki aikin." Ta ce, "A Khadija, ki bar shi ki huta, na kusa gamawa." Ta ce, "A Umma." Wucewa ɗaki ta yi ta aje jakarta ta cire hijab. A nan ne na samu daman ƙare mata kallo. Gaskiya masha Allah, everything is perfect. Komai ya ji. Fitowa ta ta kama ma mahaifiyarta aiki. "Haba Sadiq, yanzu duk ka canza, baka zaman gida, da ka dawo jikinka na rawa. Allah Allah kake kai wanka ka fita," cewar Sabrina. Ya ce, "Haba baby, wallahi zan je wajen Jalal ne." Ta ce, "Kullum ne kake zuwa gun Jalal ɗin?" Ya ce, "Eh, muna ƙulla wani business ne." Ta ce, "Allah ya bada sa'a." Ya ce, "Amin." Sa kai yayi ya fice ya ɗau moto, shi bai tsaya ko ina ba sai gidansu Sabuwa. Kiranta ya ba a jima ba sai gata ta fito ta shiga gaban motar. Ya ja suka yi gaba da ita. Shashafa jikin shi ta fara yi, musamman breast ɗin shi tun a layinsu. Shi ko wani daɗi yake ji. A hankali hannunta suka dawo kan trouser ɗin shi, ciro abin shi ta fara shashafa ta da hannu, musamman kaciyar. Wata nauyar ajiyar zuciya ya sauke, bata damu da tuƙi yake ba ko kaɗan, kai bakinta ta yi kan ta fara tsotsa. Da ya ji ya kasa natsuwa, samun gefen titi ya yi parking, ya jawo ta a zafafe jikinsa ya fara sumbatar ta. Ita ma mayar masa da martani abin yake mata take. A hankali ya zare mata kaya yana shafa breast ɗinta. Haka suka zube a ƙasa mota kamar wata mai yara 10 nata ba su zuba haka ba. Haka ya haɗa kansu duk ya tura baki yana tsotsa. Ni ko na ce, "Lallai Sadiq kana ƙoƙari ta ijam." Haka suka ci gaba da shashancewarsu, shi ma nishi yake kwantar da seat ɗin da take yi, ya kwantar da nashi ya kamar gado juya ta yi ta kwanta da kyau, ya saita bananarsa ya tura a ciki ya fara mata sukuwa kamar doki. Ihu take na daɗi tana turo masa, ga ta harija ga shi kowa bai gajiya, sai da suka yi su uku a cikin mota. Da yake unguwar GRA ce kuma dare ya yi, ba kowa a waje sai mutane ɗaiɗai da suke wucewa su ma a mota. Kwanciya ya a jikinta yana mai da numfashi, ita ma numfashi take maidawa. Shafo kanshi ta yi ta ce, "Baby, ban gaji da kai ba, mu je gidan mu kwana." Zaro sexy eyes ɗinsa yayi ya ce, "Rufa min asiri in ce ma matata mene in na je gida, ko kuma mistake ya kawo Khadija gidanku da sassafe. Ko ta zo wucewa ta ga mota na, kin ga mutunci na zai zube. Ki shirya gobe mu wuce Kano." Da yake Sadiq kawun Khadija ne, duk unguwarsu Sabuwa da na su Khadija ɗaya yake, tsakaninsu layi ne, amma bangon su Khadija da Sabuwa ɗaya ne, layi ya raba sa kai. Ƙwaƙƙwaran maganan gidansu ɗaya ana ji a gidansu ɗaya. Khadija sanadiyar haɗuwansu, amma bata san lalatar da suke yi ba. Amma duk iskancin Sadiq yana da kyauta da sadaka, yana taimakon marasa shi da marayu, ga yawan ibada. Dalilin haka yasa Khadija ta haɗa shi da Sabuwa, sabida marayu ne ya rinƙa taimakon shi. Su murmushi ta ce, "Okay, da ƙarfe nawa?" Ya ce, "Da azahar, saboda zan ga Yaya Bashir, wato mahaifin Khadija." Ta ce, "Okay, yayi, zan shirya." Nan suka mai da kayansu suka ɗau hanyar gida. Yana sauke ta ta manna masa kiss ta shige cikin gida. Duba lokaci yayi a wayar shi ya ga 12 da kwata, gaban shi ne ya faɗi.
Kalar rututun missed calls da ya gani na Sabrina, figar mota ya a guje ya bar unguwar gaban shi na faɗuwa. Sabrina koranta ya gama ɓaci saboda ta kira Jalal ya ce mata shi rabon da ya ga Sadiq ya manta, wato ita yake raina ma wayo ya mata ƙarya wai wajen Jalal yake zuwa suna ƙulla business. Rufe ƙofar ɗakinta ta ko ina ta bar keys, har da ƙofar kicin ta baya ta bar keys, duk wani ƙofa da ta san zai iya shigowa ta kulle shi ta bar key. Zuwa ta yi ta yi ma 'ya'yanta addu'a ta tofa musu. Ta rufe ƙofa ta koma nasu ɗakin ta kwanta ta yi addu'a, ba ta jima ba bacci ya kwashe ta. Horn ya yi, mai gadi ya zo ya buɗe masa gate ya shiga ya parking ya fito, amma gaban shi bai bar faɗuwa ba. Ya je ya tura ƙofar ya ji ta rufe, ya sa key ya ƙi buɗuwa. Haka duk ya zagaye ƙofofin gidan amma sun ƙi buɗuwa. Ciro wayar shi ya kira ta. Tana ringing amma ba a ɗaga ba, har 1:30 ya yi yana kira ba a ɗaga ba. Haka ya haƙura ya koma mota ya kwantar da seat ya kwanta. Da safe tun da asuba ta tashi ta yi sallah kafin ta je ta tada su Adiyan, Aryan, Shafiq suka yi sallah. Kicin ta nufa ta ɗaura breakfast saboda ita bata yarda da 'yan aiki su rinƙa mata girki ba da wanke-wanke ba. Duk da kasancewarta 'yar gidan talakawa, amma auren mai kuɗi bai sa mata son jiki ba. Komawa ta yi ta yi musu wanka, ta shafa musu mai, ta kunna musu game a laptop kamin ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. 7 daidai ta gama komi ta jera a dining. Zuwa ta yi ta shirya su cikin uniform ɗin su ɗaya sha wanki da guga, ta fito da su ta ba su abinci suka ci kafin ta goya ma kowa school bag ɗin shi da lunch box ɗinsu suka fita don ta ba direba gidan ya kai su makaranta. Shi ko tun asuba ya tashi, gashi bai da tsarkin da zai yi sallah, zama ya zuru yana ta sake-sake a ransa me zai ce mata. Hango fitowansu ya yi ya sa shi saurin ɓalla murfin moto ya fito, tana hango shi ta haɗa rai. Su ko yaran da gudu suka nufi babansu suka rungume shi suna faɗin, "Good morning, Daddy." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna 'Yar Mace. Tabbas haka ne. Shi yasa iyaye da yawa ba su so su bar mace kawai ta yi musu tarbiyyar 'ya'ya, musamman in bata samu background mai kyau ba. Ku kasance tare da mu, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda wannan littafi zai kasance. Sannan kuma kada ku manta mun kawo muku shirye-shirye daban-daban, ku bibiye su a sannu, za ku ji daɗin su kuma za ku ƙaru. Musamman shirinmu na Ina Muka Dosa, musamman shirinmu na aure a musulunci, musamman shirinmu na kiwon lafiya. Sannan kuma wawa yi sauraro cikin nishaɗi ko da yaushe, Autar Soyayya YouTube channel naku ne.